Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama gashi mun sa sabon video. Kun ga sai ku kalla, sannan ka kuma da ku yi daure ku daure ku daure ku yi mana like ga wannan video ɗin. Muna godiya. Da mai tambaya zai iya yin tambaya a comment, insha Allah ina gani zan bashi amsa. A yau insha Allah na zo muku da wani abu mai muhimmanci wanda kowa yake buƙatar sa. Sau da yawa mutane suna complain, suna kuka, suna cewa ban da space a wayana, ta yaya zan samu space, ta yaya, ta yaya, ta yaya? Kowa ya ce ina son na yi downloading manyan applications amma ban da space, na goge wancan, na goge wancan. Wani ya ce ina son na yi downloading ɗin videos amma ban da space, sai na goge wancan, na goge wancan, wani music, wani abubuwa makamancin haka. Kullum yana cikin goge goge, ya goge wancan application ɗin, ya goge wancan video ɗin, ya goge wancan. To ba sai ka goge video ba, ba sai ka goge applications da ke wayanka ba. In ka kalli wannan video tun daga farko har ƙarshe, insha Allah za ka ga hanya mafi sauƙi wanda za ka samu space a wayanka ba tare da ka sha wani wahala ba. Kuma ba za mu yi amfani da wani application ba, balantana ka ce zai ƙara cika maka space. Ba application ɗin da za ka yi amfani, abu ɗaya zuwa biyu kawai muke buƙata ka yi. Kana yi insha Allah za ka samu space a wayanka. Yanzu zan nuna muku yadda duk mai amfani, idan kana amfani da Tecno ne ko Infinix ko Samsung ko iPhone ko menene, ko abin da muka kawai haka kai ma za ka bi. Sai ka yi locating, abu na farko shine ka yi locating settings ɗin wayanka, inda kake da settings. Duk inda settings ɗinka yake sai ka yi locating. Kowa yana da settings, ba wanda zai ce bai da settings a waya, kowa yana da settings. Sai ka shiga kan settings ɗinka. Bayan ka shiga settings, kun ga ga yadda settings ɗin yake, kila naka ya sha bamban da nawa. To abin da za ka yi kawai, ko ya sha bamban ko bai sha bamban ba, sai ka yi locating applications, apps, inda aka sa apps. Kun ga nawa ga inda aka sa apps, na duba. In ka duba wani kila nashi yana can ƙasa ne, wani yana can sama, wani duk in ka duba dai da kyau dole za ka ga inda aka sa apps. Kowane waya yana da wannan. Bari mu fara shiga wajen nan ku ga abin da nake nufi. Bayan ka shiga za ka ga applications daban-daban wanda ke cikin wayanka, za ka gan su a nan wajen kamar yadda kuke gani yana loading saboda suna da yawa. Kun ga applications ɗin da ke waya na ga su nan daban-daban, suna da yawa, suna da yawa sosai. To sai ka yi clicking akan applications ɗin da kake so ka yi. Misali zan je kan YouTube ɗina. In kuka duba YouTube ɗina yana da kuma ya ci, yana da wajen, ya ci space wajen nawa, wajen 3 gig, saboda ina yin downloading wasu videos kuma suna kan YouTube. Sannan shi ma wannan ɗayan YouTube ɗin akwai 5 gig a kai. To yanzu misali zan yi clicking 5 YouTube na guda biyu ne. To zan yi clicking a guda ɗaya, zai fito maka da wannan shafin. Kun gani wannan shafin, za ka ga uninstall, za ku ga uninstall a farko, sannan force stop. To ba nan muke so ba, sai mu je ƙasa. Za ku ga inda aka sa storage, shine abu na uku. Sai ka danna kan storage. Bayan ka danna kan storage, kun ga idan ka duba nan ƙasa za ku ga an sa cache. Nawa ne cache ɗin? Kun gani shi bai da amfani wannan cache ɗin, 106 MB. Kun ga yana da yawa sosai, ya ci min space, ya ci min space sosai. Na biyu kuma shine, ko in ce na gaban shi, na bayan shine data. To shine 4.83 gig. Yanzu idan na yi clearing data, to gaba ɗaya abin da ke cikin application ɗin zai goge duk menene nake da shi. Shi yasa ba zan baka shawara ka yi clearing datan ka ba, sai dai idan ka san baka son komai a ciki. Kamar misali WhatsApp ne, idan ka shiga WhatsApp ɗinka, idan ka san ba abin da kake buƙata a WhatsApp ɗinka, baka bukatan komai, sai ka yi clearing data ɗin WhatsApp ɗin, zai koma sabo, ba abin da ke ciki. Amma idan ka san kana amfani da shi, sai ka yi clearing cache. Ka danna kan wannan. Bayan ka danna kawai sai ka sa clear, zai yi clearing da kanshi. Bari na danna ku gani. To yawwa, kun ga yanzu ya danna. Idan kuka duba za ku ga ya koma zero, ba komai a ciki. Kun gani ba komai, ya koma zero. To shi ma haka sauran applications sun zaka bi su ɗaya bayan ɗaya, zaka bi su ɗaya bayan ɗaya duk ka yi clearing ɗinsu. Dama musamman a YouTube suna cin space da yawa, irin su YouTube, irin su wato Xender ma watakila ya ci maka space idan kana yawan ture-ture. Duk sai ka yi clearing ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Yawwa, ka yi clearing da manyan applications waɗanda musamman WhatsApp. Kun ga WhatsApp yana da, WhatsApp Business ɗina yana da wajen 1.2 gig.
Shi ma zan iya clearing, amma ba zan yi clearing data ba saboda akwai abubuwa masu muhimmanci a ciki. Sai na yi clearing cache. Kana danna kan cache, shikenan ka yi clearing. Shikenan, sai ka tafi yin applications ɗaya bayan ɗaya, duk waɗanda suke kan wayanka sai ka yi clearing ɗinsu cikin sauƙi. Kana gamawa ka fita ka koma kan wato wayanka, shikenan zaka ga space, ka samu space sosai insha Allah. Hanya ta biyu shine idan ka ga baka ga alaman apps a nan ba, zaka iya clicking a nan. Bayan ka yi clicking, sai ka yi searching application ɗin, misali WhatsApp. In ka yi searching WhatsApp zaka gan shi. Misali na sa WhatsApp, kun gani zai fito min da WhatsApp. Sai ka sa misali, kun gani zai fito min da dai shafin da na nuna muku a baya. Sai ka yi locating storage, ka danna kan storage. Kana danna kan storage zai fito maka da wannan. Da yake data na a kunne, kun ga har ya ƙaru 5.12 MB. Kana dannawa sai ka danna kan clear. Kana sa clear, shikenan zai koma zero. Haka zaka ta bin apps ɗin ɗaya bayan ɗaya har ka gaji, har iyakan yadda kake so wayanka ya samu space. Kana gamawa shikenan ka koma ka ci gaba da downloading applications ɗinka da videos ɗinka yadda kake so. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku ba mu thumbs up, ku ba mu liking ga wannan bidiyo. Muna godiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.